Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Da fadar White House ta kira tsame hannun gwamnati mafi girma a tarihin Amurka. Shugaba Trump ya soke wani binciken gwamnati na 2009 da ke cewa gurɓatacciyar iskar masana'antu na da illa ga lafiyar al'umma ta hanyar janyo ɗumamar yanayi. Wannan mataki dai na da nufin cire ƙa'idojin da gwamnatin tarayya ta sanya kan fitar sinadarin carbon dioxide daga motoci da manyan motoci har ma da tashoshin samar da lantarki. Hakan zai sa farashin motoci su sauƙi saboda ba sai sun cika wasu tsauraran ƙa'idoji ba kan iskar da suke fitarwa. Masu suka dai sun ce tasirin da hakan zai yi kan sauyin yanayi nan gaba zai fi ƙarfin duk wani alfanu da za a samu a nan kusa, kuma sun sha alwashin ƙalubalantar matakin a kotu. Ɗalibai a Venezuela na gudanar da zanga-zanga a birane da dama na ƙasar, inda suke neman a saki fursunonin siyasa sannan a kama hanyar komawa mulkin dimokuraɗiyya. A ranar matasa ta ƙasar, dubban masu zanga-zanga sun bazama kan tituna ɗauke da takardu da kuma tutoci. Hakan na zuwa ne a yayin da 'yan majalisar Venezuela ke gudanar da muhawara ta ƙarshe kan dokar yin afuwa ga mutanen da suka aikata laifuka. Ɗaliban sun samu ƙarfin ci gaba da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ne bayan kama Nicolas Maduro da Amurka ta yi da kuma tasirin Amurkar kan shugaban riƙo Delcy Rodriguez. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce zai aika sojoji su taimaka wa 'yan sanda a yaƙi da ƙungiyoyi masu aikata laifuka. Ya faɗi hakan ne a wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasar, inda ya ce aikata miyagun laifuka ne matsala mafi girma da ke barazana ga ci gaban dimokuraɗiyya da tattalin arzikin ƙasar. Gabanin jawabinsa, masu zanga-zanga daga jam'iyyar adawa ta Economic Freedom Fighters, waɗanda Julius Malema ya jagoranta, sun gudanar da zanga-zanga a harabar wajen da ya yi jawabin, tare kuma da magoya bayan jam'iyyar MK bisa jagorancin tsohon shugaba Jacob Zuma. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Babban jami'in kula da iyakoki da shugaba Trump ya aika Minnesota ya ayyana kawo ƙarshen tura ƙarin jami'an hukumar kula da shige da fice jihar. Tom Homan ya ce tuni aka soma rage yawan jami'an kuma za a kammala a mako mai zuwa. Ayyukan kamen bakin haure da aka yi ya kai ga kama dubban mutane da zanga-zanga mai muni da kuma kisan Amurkawa biyu a Minneapolis. Gwamnan jihar Minnesota da magajin garin Minneapolis sun soki shirin, wanda suka kwatanta da mamayar ƙasar waje. Shugaban Kenya William Ruto ya sanar da cewa za a sake buɗe iyakar ƙasarsa da Somalia a watan Afrilu, kusan shekaru 15 bayan rufe ta saboda hare-haren ƙungiyar Al-Shabab. Ƙungiyar da ke da hedkwata a Somalia ta kitsa wasu munanan hare-hare a Kenya da suka hada da wanda aka kai a wata cibiyar kasuwanci a Nairobi, babban birnin ƙasar, inda aka kashe mutum 67 a 2013, ɗaya kuma a wata jami'a a Garissa shekaru 2 bayan hakan, inda aka kashe mutum 148. Tun da farko an sanar da shirin buɗe iyakokin a 2023, amma wasu hare-hare suka jinkirta aiwatar da shirin. Ruto ya ce aniyar sake buɗe mashigar ta biyo bayan aikin tantancewa ta tsaro da aka kwashe shekaru ana yi, inda ya ƙara da cewa za a jibge jami'an tsaro da dama akan iyakar domin tabbatar da cewa matakin bai kawo cikas ga tsaro ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Aisha Aliyu Jafar wadda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Da kan iyaka na shugaba Trump, wato na gwamnatin shugaba Trump, ya ayyana kawo ƙarshen shirin tura ƙarin jami'an shige da fice garin Minnesota. Tom Homan ya ce tuni aka fara rage yawan jami'an hukumar ta ICE kuma aikin zai kammala a makon gobe. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
Homan ya ce shirin mai suna Operation Metro Surge ya yi nasarar kama bakin haure da suka shiga Amurka ba bisa ka'ida ba.
Waɗanda suka aikata muggan laifuka, ana kuma tsare da su domin tasa ƙeyarsu zuwa ƙasashensu. Sai dai hakan ya janyo zazzafar zanga-zanga a biranen ƙasar bayan kisan Amurkawa biyu, Renee Good da kuma Alex Pretti, da jami'an hukumar shige da ficen ƙasar suka yi. Jim kaɗan bayan taron manema labaran, manyan jami'an Minnesota sun bayyana a majalisar ƙasar, inda ake duba matakan da shugaba Trump ke ɗauka na yaƙi da 'yanci rani. Jami'an sun yi ƙoƙarin rage yawan waɗanda jami'ai ke farwa, amma Homan ya ce shirin na Operation Metro Surge ya yi gagarumar nasara. Sama da 'yanci rani 4,000 da ba su da takardun zama a Amurka aka kama, ciki har da mazan da aka yanke hukuncin zaman kaso kan aikata fyaɗe da sauran laifukan baɗala. Homan kuma ya ƙara da cewa jami'an shige da fice da na kwastam da ake kira ICE sun jima suna aiki a Minnesota, za kuma su ci gaba da kasancewa a nan. Rage jami'an dai na zuwa ne bayan abin da Homan ɗin ya kira samun fahimtar juna tsakanin jami'an Minnesota da na gwamnati. Ya kuma ce jami'an tabbatar da doka da oda na Minneapolis sun ƙara ƙaimi kan kamen masu zanga-zanga waɗanda ya kira barazana ne ga tsaro, sannan gidajen kurkukun jihar a shirye suke su baiwa jami'an ICE ƙarin bayani kan mutanen da ake ganin ya kamata a ɗauki mataki a kansu da kuma ICE ɗin ke nema ruwa a jallo.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, bayanai sun ce jami'an tsaro sun ƙwace takardun tafiye-tafiye na tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i jim kaɗan bayan saukarsa daga ƙasar Masar a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke wato Abuja. Dama dai tsohon gwamnan ya yi wani hasashe a wata hira da ya da BBC cewa shi ma hukumomin Najeriya za su iya kama shi a irin matsin lambar da ake zargin suna yi wa 'yan adawar siyasar ƙasar da yawan kame-kame. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Wata sanarwa da mai taimakawa tsohon gwamnan jihar Kaduna kan harkokin yada labarai Muyiwa Adekeye ya wallafa a shafinsa na X ta ce a yau jami'an tsaro sun so kama Malam Nasiru El Rufa'i bayan komowarsa gida daga birnin Alkahira. Sanarwar ta kara da cewa Malam Nasiru El Rufa'i ya ƙi bin jami'an tsaron ba tare da an nuna masa takardar gayyata a hukumance ba. Sai dai kuma duk da haka sun ƙwace fasfo ɗinsa na tafiye-tafiye daga hannun wani mai taimaka masa. Wani hoton bidiyo da ke waɗari a shafin sada zumunta ya nuna yadda tsohon gwamnan ke magana da wasu mutane a filin jirgin saman na Nnamdi Azikiwe, inda yake cewa idan har jami'an tsaron suna so su gayyace shi, to su ba shi takardar gayyata. Malam Nasiru El Rufa'i, wanda tsohon gwamnan jihar Kaduna ne, na cikin jagororin adawa a Najeriya waɗanda suka dunkule a jam'iyyar ADC domin ƙalubalantar shugaban ƙasar mai ci Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen ƙasar da za a yi a shekara mai zuwa. Cikin wannan mako ne dai, a wata tattaunawa da ya yi da BBC, Malam Nasiru El Rufa'i ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC da yi wa 'yan adawar da suka ƙi sauya sheƙa zuwa jam'iyyar barazana ta hanyar kama su da sunan bincike kan ayyukan rashawa. A cikin hirar da ya da BBC, Malam Nasiru El Rufa'i ya ba da misali da cewa an kama wajen mutum huɗu waɗanda suka yi aiki da shi a jihar Kaduna, saboda haka yake zargin shi ma lokaci ne za a iya neman sa. 'Yan adawar siyasar Najeriya dai sun daɗe suna ta kokawa cewa hukumomin Najeriya suna matsa musu lamba ta hanyoyi daban-daban, ciki kuwa har da yi musu cunan gayyata ko kame daga hukumomin tsaron ƙasar, zargin da hukumomin Najeriya ke ta musantawa.
Rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmad kenan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa. Ce na ce yayin da babban zaɓen ƙasar ke ƙara matsowa kusa. Ƙungiyoyin farar hula da wasu 'yan adawa sun gudanar da zanga-zanga don nuna rashin amincewa da matakin rashin mayar da tura sakamakon zaɓe. Gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar za mu kawo muku wannan shiri, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta wannan lambar ta wato WhatsApp, wato 0809, wato 08039606369. To shugabannin ƙasashen Afirka za su gudanar da taron shekara-shekara na ƙungiyar tarayyar Afirka a ƙasar Habasha da ke wato gabashin Afirka. Ana dai sa ran mahalarta taron za su tattauna akan wato rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da ƙasar Sudan ta Kudu da kuma ita kanta Habashar. Game da wannan taro, Abdu Halilu ya tuntuɓi Dr. Dominic Francois, Wato masanin tsaro da kuma diplomasiya.
Domin a tattauna saman abubuwa masu mahimmanci, tashin hankali a ƙasar Sudan, a ƙasar Sudan ta Kudu, ƙasar DRC, wasu rigimomi da ke da kwai ƙasar Ethiopia ɗan ma ita mai karɓar baki. Kaga dai ƙasar DRC ita ce ƙasa ta biyu mai girma a Afirka. To yaƙin yaƙi ci yaƙi canyewa wajen shekara 30. Kullum sai dai a yi yarjejeniya da suke abin gaɗin su yi amai su lashi. Matsala ce ta dukiyar ƙasa da Allah ya ba su, su kan kansu 'yan ƙasai ba shirya ba tsakakaninsu domin su samu kowa ya ci albarkacin wannan abin. To kaga dama an ce sai bango ya ɓarke kadangare yake samun wurin shiga. Ita kuma Sudan ita ce ƙasa ta uku mai girma a Afirka. Matsalar bayan hamɓarar mulki wanda suka hamɓarar mulki shugaban na Sudan Omar El Bashir, an sake wani waɗanda suka yi hamɓarar mulkin su ne tsakaninsu, kaga har yanzu babu jituwa. Ƙasar Sudan harka ce ta siyasa, ta harkar mulki, kowane ɓangare yana so ya ce shi ke da iko.
Ganin cewa matsalolin waɗannan ƙasashe sun sha bamban, ita kuma ƙasar Sudan ta Kudu da Habasha menene tasu matsalar?
South Sudan, amma kasa ita ce ƙasa za a cewa wadda bata daɗe ba da ta samu incin kanta shekara 15, amma cikin shekara 15 ɗin nan duka duka ƙasai ta yi shekara 5 na zaman lahiya, amma bayan haka nan kullum faɗa ne ke ɓarkewa tsakanin masu ikon biyu, musamman Salva Kiir shugaban ƙasar mai ci da Riek Machar. Yanzu baya da iko, an sauke shi, ana tsare da shi a gida, cikin sati ana masa shari'a su uku. Wanda suka samu iko tare ba su gane ma juna, to kaga akwai matsala. Zan ce maka nan matsala ita ce matsalar siyasa. Kuma kaga ita Ethiopia ɗan Habasha, ƙasa mai karɓan baƙi, na ma wata matsala ce ke da kwai tsakanin federal government ɗin na Ethiopia da ɗan can ɓangare na Tigray. To kaga duk da yake an yarjejeniya 2022 a Pretoria, amma kaga har yanzu dai ko sati da ya wuce ma an samu wata baraka tsakanin saman wannan yarjejeniyar da aka yi. Zan ce maka a taƙaice in ka diba duka dai matsalolin shine abin da ya shahi iko, abin da ya shahi dukiyar ƙasa, inganci na gwamnati, iko na gari, kuma abin da ya shahi harkar kabila, matsalolin da ake samu a duka cikin Afirka. Kaga babu matsala ta addini.
Ko wannan taro zai iya warware dambarwar da ke da kwai a cikin wannan ƙasashe?
Tuna wannan taro an shayi, amma har yanzu dai kaga ba a samu a ciwo kan abin. Yanzu in ka diba musamman ita DRC, an kai wajen taro iri-iri, an yi wasu yarjejeniya tsakanin bara da bana, taron da aka Allah kaɗai san iyakarsu, amma kaga yanzu dai harkar taƙi ci taƙi canyewa.
Wace irin shawara kake bayarwa kan wannan lamari ga mahalarta wannan taro na Ƙungiyar Tarayyar Afirka?
Lalle in ana so a ciyo